Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd.
Kuna gani a rubuce s'abonner nan, kuka danna sai ya zama abonné, kuma ƙararrawar nan ku danna. Ƙwarai yake amfana mana. Kullum muna faɗi ma da kaɗan kaɗan ne kuke yi, mutane da yawa ba su yi ba. Ya kamata gaskiya in baka iya ba ka ba ma wani ɗan uwanka YouTube kin nan, sai ya danna gurin jan nan ya yi like kin nan. Ana buƙatan shi ƙwarai.
Kowa da kowa ina muku fatan alheri, barkanku da sallah. Allah ya sa duk abubuwan da muka yi cikin azumin nan ya zamanto karɓaɓɓu ne. Allah ya ƙara mana lada. Ba don kuma an ƙare azumi ba, mutane sai su koma halayensu na da. A'a, ka yi ƙoƙari ko da ƙaƙa ne in baka yi gaba ɗaya ba ma abubuwan, kenan wata 11 ne ya saura kafin nan, kuma ka gani ka yi da kanka abubuwan da bai da kyau ka fasa, kuma ka yi ƙoƙari abubuwan da aka ce a yi shi don a samu lada, kuma don kanka ne za ka samu lada. Abubuwan nan masu lada duka kurakuranmu a lahira zai ɗauke su, duk abubuwan da bai da kyau za a cika mana da wajibatkin da muka yi. Kenan don wannan ne ina kira gare ku, gaskiya kowa ya yi tanadi kafin a mishi lissafi a lahira. Kenan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa ya ma kanshi hisabi kafin a mishi hisabi. Kenan ka tuna daga safe in ka tashi har zuwa kwanciya, menene abubuwan da kake yi? Kenan in za ka aikata in abu ba mai kyau ba, in ka tuna bai da kyau sai ka fasa. In ka ga abun mai kyau ne sai ka ƙara. Kenan daga nan ne komi in ka wanda bai da kyau zai ragu, kuma wanda suke da masu kyau za ka ƙara su. Kenan don wannan ne kullum ana mana nasiha kar mu bar abubuwa wanda za su amfana mana. Kenan mutum ya aikata yawan zikiri kuma da yawan karatun Ƙur'ani, wanda bai iya ba gaskiya ya yi ƙoƙari ko kaɗan ne ya koya, don akwai amfani ƙwarai. Kuma mutum ya aikata addu'o'i da istighfar da neman gafara wajen Allah shine ake buƙata. To kuma abin da muke so in gaya muku, akwai waɗansu salloli mutum in ya aikata su gaskiya za a mishi gafara fiye da ƙima. Kenan mutum gaskiya na farko muna nema a gare ku yanda kuka dace kuna zuwa sallan asuba cikin azumi, kuma yanzu ma ku aikata yin shi. Tunda gaskiya mutum yana zuwa sallan asuba mala'iku suna raka shi, suna kora aljanu. Kenan da cikin a sallace shi cikin jamu. Kenan kaga ba abin wasa ba ne. Komi za ka yi sallan asuba kar a bar shi. Sallan asuba gaskiya a kiyaye shi cikin a yi shi cikin jamu. Da sauran sallolin ma, musamman sallan asuba da sallan la'asar. Kuma mutum in ya zo ya yi sallan asuba bai tashi ba inda yake har ya yi addu'o'in shi, ya yi azkarkin shi har rana ta fita, in ya tashi ya yi raka'a biyu ya ma godiya Allah, gaskiya za a ba shi ladan umra, ladan umra, ladan umra har da ladan hajji. Kenan kaga a nan ba abin bari ba ne a yi sallan asuba. Kuma akwai nafiloli guda uku wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi bai taɓa barin su ba ko a yana cikin balaguro, balle witiri da raka'atul fajr. Kenan na farko kaga raka'atul fajr, mutum in yayi shi aka ce raka'atul fajr, Annabi Muhammadu yana cewa khairun minad dunya wa ma fiha. Kenan ya ce raka'atul fajr yayi abin da yake, yayi abin duniya da abin da yake cikin duniya duka. Yayi duniya da abin da yake cikin duniya duka. Kenan kaga wannan shi ma mutum ko da kaka ne kar ya bari shi, ko a bulaguro ne mutum baya barin shi, tunda Annabi bai taɓa bari ba raka'atul fajri da witiri. Kuma na biyu witiri, shi gaskiya a gama shi da shafa'i da witiri, in baka iya ba ko gudan ne ya kamata ka yi shi, sallah ɗak gudan nan.
Tunda shi ne ƙarshen sallolinmu na rana da na dare, kenan cikin dare da shi ne ake rihiya. Akhiru salatikum alwitr, ya ce kenan ya zamanto ƙarshen sallolinmu duka, nawafilanmu da farillanmu duka, ya zamanto witiri shi ne na ƙarshe. Kaga kenan ba abin wasa ba ne, yana ɗaukaka darajar mutum, yana kai shi sama. Kenan kaga ba abin wasa ba ne. Kuma na uku, sallar adduha, sallar wadduha ke, sallar rana da ake yi bayan rana ta fita kaɗan kin shi da minti 15, ku aikata shi, raka'a biyu ne za ku yi, ku karanta alhamdu da aya ko sura, ko raka'a huɗu ne ko raka'a shidda ne, har takwas, har 10 waɗansu suna yi. Kenan wannan abin mutum kar ya bar shi, ba abin wasa ba ne. Annabi bai taɓa bar shi ba sallan wadduha, in dai yana ba cikin bulaguro ba yake. To ka gani kenan waɗannan abubuwa mutum ya kusance su. Kuma mun ce abubuwa ne guda uku in dai kana yin shi, sallah a cikin jam'u, musamman ma sallah asuba, wallahi lazim wanda ba sa son ka ba su isa ba su maka wani abu, ko wani sihiri, ko wani su jefe ka, ko wani su maka wani sharri, ba zai faɗo maka ba. Kenan in mutum cikin wannan abubuwan guda uku nan shine yin sallah cikin jam'u da musamman ma sallah asuba da sallar la'asar. To ka gani wannan abubuwan mutum ya kusance su ƙwarai don ya samu galaba a kan makiya, kuma ko hasada ba za ta hau maka ba. Na biyu, al-ikhlas, ya zamanto komi za ka yi ya zamanto da ikhlas, da ciki guda za ka ma Allah da mutane duka, kar ka yi munafuci. Duk abubuwan da aka hana nan ka bari, ya zamanto ikhlas ne, kana da sidq, baka ƙarya, kana da adalci, baka zalunci, kana da amana, baka cin amana. Abubuwa ne dai wanda aka hana duka barin su za ka yi. Kuma abin da aka umarce mu sai mu yi shi. Kenan ka gani ikhlas ba abin wasa ba ne. Gaskiya ikhlas ne ga mutane ko ga Allah. In dai kana da ikhlas, komai ba zai same ka ba hal abada. In ba wani tajriba ba ne, jarraba daga wajen Allah ba ne, ba abin da zai same ka. Mahasada komai suka yi ba sa maka komi. Azzalumai kuma ba sa iya su maka komi. Kenan waɗannan abubuwa mutum ya kusance su da zuciya guda, ba wani abu ba ne. In baka da ikhlas ma, sai ka yi yawan addu'a dan Allah ya maida ka mai ciki guda ne. Shine ikhlas, bin Allah da bin addinin musulunci da bin mutane masu hali na kirki da iyayenka. Kuma shine na uku, birrul walidaini, yin amana da iyaye da bin su, baka musu musu, baka musu karrama, kuma kana taimaka musu. Kenan kaga wannan shine na uku, yanda Qur'ani yake cewa: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indakal kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima." Kaga yana cewa Allah ya umurce mu, yayi kaza a kin shi. Bayan Allah, ku bi iyayenku, kar ku musu tsawa, kar ku musu uff, sai ku gaya musu maganganu mai kyau, kalam mai kyau wanda zai farraha su, kuma ka musu ayyuka mai kyau. In suka tsufa su biyu duka ko gudansu, ka kyautata musu yanda suka maka tun kana ƙarami. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Kenan ka nemi wajen Allah, Allah ya gafarta musu kamar yanda suka rene ka har suka girma. Kai ma ka nemi wajen Allah, Allah ya musu rahama. Kenan wannan hattara ne, wannan nasiha ce cikin wannan abin na ba da bayan azumi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.